Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
A ci gaba da kawo muku labarin Daren Aurena, yau za mu ɗora a kashi na 5. A shirinmu da ya gabata, mun ji inda Amatullahi ta yi ta tsara musu yadda za su dinga yin shiga idan za su je makaranta, ita dai Khadijatullahi e a'a shine kawai abin da take cewa. Har wajen ƙarfe 8 na dare Khadijatullahi ta tashi ta ce, "To bestie, zan tafi gida." Miƙewa Amatullahi ta yi tana cewa, "Lalle kam yau maman bebi ta daɗe a gidanmu. Tun 5 na rana gashi yanzu ƙarfe 8 na dare." Hararta Khadijatullahi ta yi sannan ta ce, "Wace ce maman bebin?" Amatullahi ta saka dukkan hannayenta a kunnuwanta alamun ba da haƙuri. Ta ce, "I'm so sorry bestie, ai ni ce maman baby, kin ga idan kika haihu ni zaki ba wa baby." Khadijatullahi ta ce, "Ai gwanda ki gyara zancenki, dan ni ba zan taɓa son cikin nan ba." Amatullahi ba ta ce komai ba, suka jera suka fita daga cikin ɗakin a tare. Nufar ƙofar gidan suka yi, Khadijatullahi ta juyo ta kalli Amatullahi daidai lokacin da za ta saka ƙafafuwanta za ta fita daga gidan tare da cewa, "Yau ban ga inna ba, ko ba ta nan?" Amatullahi cikin dariyar mugunta ta ce, "Kin ganta mana, kamanninta ne suka canja miki, shi yasa baki gane ta ba." Shiru Khadijatullahi ta yi bata ce komai ba, amma zuciyarta ta cika da mamakin abin da Amatullahi ta faɗa. Ta juya ta ci gaba da tafiya, ita ma Amatullahi ta bi ta a baya sai da suka kusan isa gidan sannan suka yi sallama da juna. Amatullahi ta koma gida, ita kuma Khadijatullahi ta ƙarasa gida. Tana zuwa ta tarar da har Anti Murja ta kwanta bacci, ita ma ta kwanta a bayanta. Duk da cewa ba bacci take yi ba, amma ta lumshe idonta ta kusan awa ɗaya bacci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. A ɓangaren gidansu Jabir kuwa, Hajiya Asiya ta gama rikirkicewa saboda rashin ganin ɗanta Aliyu. Har zazzaɓi ta yi ta kira abbansu domin ta ji ko suna tare, ya ce ba sa tare. Haka dai ta ɓoye masa ba ta faɗa masa komai ba saboda ta san in har ta faɗa masa to ta shiga uku a gurin Alhaji Mansur. Gashi shi ma Jabir tun ranar da ba a ga Aliyu ba ya fita, yau kwana 3 ba ta saka shi a idanuwanta ba. Amma shi ba ta damu ba domin ta san ba zai wuce yana kulab da 'yan matan shi ba. Haka dai za ta zauna ta yi ta sambatunta duk da irin tsananin son da take yi wa Jabir, amma ranta yana matuƙar ƙaunar Aliyu. Zaune suke ita da Shahida domin Nihal tun jiya da saurayinta ya zo ya ɗauke ta suka fita ba ta dawo gidan ba. Hajiya Asiya ta zabga tagumi tana kuka, Shahida ce ta matso kusa da ita tana ta rarrashinta. Jabir ne ya shigo falon, daman shi bai san wata sallama ba, don haka ya shigo falon ko sallama bai yi ba yana fito. Wani irin kallo ya bi mahaifiyar tasa da ‘yar uwarsa da shi na rashin mutunci, sannan ya yi shigewarsa ɗaki babu sannu baya gida ba gaisuwa. Abin mamaki, maimakon Hasiya ta damu da irin yadda ɗan nata ya yi mata, amma ko kaɗan ba ta damu ba, sai tashi da ta yi ta bisa ɓangarensa ta tarar da shi a falo ya baje a kujera ya ɗora ƙafarsa ɗaya a kan santa tebul ɗin da ke falon yana jijjiga ta. Ƙarasa kujerar da yake ta yi tana yi masa sannu da zuwa. Kallon kanki ake ji ya bi ta da shi sannan ya taɓa baki tare da cewa, "Ai na yi tunanin ba za ki zo ki yi min sannu da zuwa ba, sai wani kuka kike tun ranar da ba a ga Aliyu ba. Amma ni kwana na 3 ba na gidan nan, amma ko ki kira ni ki ji lafiya." Mami ta zauna a kusa da shi tare da cewa, "My son, ai kai na san kana kulab ne, shi yasa ban kira ka ba saboda na san baka son takura. Amma shi Aliyu bai dawo ba har yanzu, kuma na kira abbanku ya ce ba sa tare." Ta ƙarasa maganar tana kuka, duk da irin yadda Jabir yake jin haushin mamin akan rashin kiransa da bata yi ba, sai da ya ji tausayinta kuma ya ji hankalinsa ya tashi. "Mami, kina nufin har yanzu Aliyu bai dawo ba?" Kai ta gyaɗa masa alamar e. Jabir ya buɗe baki kenan zai yi magana sai ga Aliyu ya shigo falon bakinsa ɗauke da sallama. "Assalamu alaikum." Ya yi sallamar cikin sanyayyar muryarsa mai ɗaukar hankalin mutane. Babu wanda ya amsa sallamar, gaba ɗaya suka yi gurin da yake tsaye a bakin ƙofar falon. Rungume shi mami ta yi tana faɗar, "Yaro na, ina ka tafi ka bar ni? Na san ban kyauta maka ba, amma bai kamata ka yi tafiyarka ba. Ka san ina son ka sosai." Zama jikinsa ya daga rungumar da mami ta yi masa ya ƙarasa gurin Jabir suna kallon kallo, sun yi kusan minti 5 suna kallon juna. Jabir ya gaji ya ce, "Menene kake wani kallo na kamar wanda ya maka wani mugun abu?"
Wani irin murmushi mai ciwo Aliyu ya yi tare da cewa, "Ina kallon ka ne saboda ka yi abin da ya kamata a kalle ka, kuma a kira ka da marar tausayi, marar imani. Jabir, wallahi kai ba mutum ba ne, dabba ne." Mami ta yi saurin zuwa gaban Aliyu tana cewa, "Aliyu, baka da hankali, ɗan uwan naka kake cewa dabba?" Kallon takaici ya bi Mami da shi, da ba don ita ɗin mahaifiyarsa ce ba, da yau ya yi mata abin da ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Amma kash, ta ci darajar ita mahaifiyarsa ce. Cikin muryar da take nuna alamu yana cikin tsantsar baƙin ciki da jin haushinsu ya fara magana. "Mami, ban yi tunanin haka daga gurinki ba. Ta ya za ki ba da goyon baya aka zalunci baiwar Allah marainiya? To ku sani duk abin da kuke ɓoyewa yanzu na san komai kuma zan faɗa wa Abba. Shi yasa ka ce wai auren wucin gadi kuka yi da yarinya, to ka sani duk abin da ka yi sai an yi wa ƙanwarka ko kuma 'ya'yanka, kuma idan an tashi yi musu sai an yi musu ninkin abin da ka yi, banza dabba da ƙiƙi." Yana gama faɗar haka ya fita ya koma ɓangarensa, zuciyarsa cike da baƙin ciki. Jabir kuwa ransa ya gama ɓaci, sai huci yake kamar wani tsohon mayunwacin zaki. Mami ta kama shi suka je suka koma ta shiga rarrashinsa cikin hasala. Ya ce, "Dalla ni ki ƙyale ni, kina kallon wannan yaron har ni zai zo gabana yana ce min ni dabba ne da ƙiƙi banza." Ya miƙe ya fara zagaye ɗakin, Mami ta tashi za ta matsa kusa da shi. Ya ɗaga mata hannu cikin tsawa ya ce, "Mami, kar ki matso kusa da ni, ki fice min daga ɗaki kafin na sauke fushina a kanki." Fita Mami ta yi ba tare da ta ce komai ba, ɓangaren Aliyu ta je ta yi ta bubbuga ƙofar ɗakin nasa. Amma ya yi banza da ita sai da ta gaji don kanta ta koma ɓangarenta, bedroom ɗinta ta nufa ta je ta kwanta tana sake-sake a cikin ranta. Maganar Aliyu ce ta faɗo mata da yake cewa sai ya faɗa wa abbansu. Sauke nan nauyin ajiyar zuciya ta yi tare da cewa, "Duk yanda zan yi zan yi, Aliyu, ba zan taɓa barin ka faɗa wa abbanku komai game da auren wucin gadin da Jabir ya yi ba." Ta saƙa wannan ta saƙa wancan har bacci ya ɗauke ta. A ɓangaren Amatullahi da Khadijatullahi kuma, yau Lado ya shirya tsab zai ɗaukar wa mahaifiyarsa fansar abin da Amatullahi ta yi mata. Wajen ƙarfe 9 na dare Lado ya ɗauki ruwan zafin da ya tafasa shi ya nufi ɗakin Amatullahi da shi. Ya yi sa'a kuwa ƙofar ɗakin a buɗe take, don haka ya kutsa kansa a kwance ya tarar da ita ta yi lamfa don ta ji shigowar Ladon, amma ta yi kamar bacci take. "Lado kenan, idan ka san wata ai baka san wata ba. Daman na san duk daren daɗewa za ka zo ɗaukar wa mahaifiyarka fansar abin da na yi mata. Shi yasa kullum cike nake da shirin zuwanka." Zabgegiyar wuƙar da ke gefenta, kasancewar Amatullahi ta kashe wutar ɗakin shi yasa Lado bai ga wuƙar ba. Idansa ya riga ya rufe lokacin, burinsa ya watsawa Amatullahi ruwan zafin a fuska. Ya ɗaga ɗan ƙaramin bokitin da ya ɗebo ruwan zafin zai sheƙa mata, ai kuwa sai jin saukar wuƙaye a hannunsa ya saki bokitin a ƙasa, ruwan zafin ya zuba a ƙafafuwansa. Ya ƙwala wani irin gigitaccen ihu. Da gudu Lado ya fita daga ɗakin Amatullahi yana zabga ihu kamar zai zauce. Amatullahi wacce take tsaye a kan gadonta ta sheƙe da wata iriyar dariya tare da cewa, "An gaya maka ni ɗin ta wasa ce? Da ka tsaya hannunka zan cire gaba ɗaya, ɗan iskan banza." A tsakar gida Lado ya tarar da Inna Lare tana jiran fitowarsa, zuciyarta cike da farin cikin ɗan nata zai ɗaukar mata fansa. Jin ihun Ladon da ta yi ne ya sa hankalinta ya tashi, gashi kuma tana tsoron shiga ɗakin Amatullahi, saboda tana tsoron abin da zai biyo baya, gashi daman bata gama jinyar fuskarta ba. Da gudu Lado ya ƙaraso gabanta har yana bangaje ta yana faɗar, "Inna, ‘yar ta'adda ce Amatullahi, ‘yar daba ce." Ya faɗa a ruɗe, hannunsa yana fitar da jini kamar da bakin ƙwarya. Inna a gigice ta ce, "Me ta yi maka, Lado?" Lado ya ce, "Inna, ta sare ni a hannuna, kalli ki gani." Da ƙyar Inna ta iya buɗe idonta domin tun ranar da Amatullahi ta danna ta a cikin kaskon mai ta daina gani sosai. Kuka Inna Lare ta saka tana magana cikin sarƙewar murya. "Gaskiya yarinyar nan ta cika tantiriya, bari ubanta ya zo, wallahi ba zan iya zama da ita ba, ko ni ko ita wallahi." Ta ƙarasa maganar tare da shigewa ɗakinta tana kuka, shi kuma Lado ya fita zuwa Buba Special Hospital domin a duba shi. Wace ce Amatullahi? Mahaifin Amatullahi, Malam Shu'aibu, ɗan asalin garin Kano ne. Yana da rufin asirinsa daidai gwargwado. Mahaifiyar Amatullahi, Asama'u, ‘yar abokin Malam Shu'aibu ce wanda shi ma ya kasance yana da rufin asirinsa. Malam Shu'aibu ya daɗe yana tsananin son Asama'u, amma ya kasa faɗa wa mahaifinta Malam Abubakar.
Saboda a ganinsa kar a yi mata dole, don ya san inda ya faɗa wa Malam Abubakar to zai amince ne, kuma shi san baya son ya auri Asama'u ba a son ranta ba. Haka dai ya ci gaba da dakon soyayyar Asama'u a cikin zuciyarsa. Ranar da ba zai taɓa mantawa da ita ba, domin a ranar ne burinsa ya cika na auren Asama'u. Malam Abubakar ne ya aiko har gida akan yana neman sa a gidansa. Cike da tashin hankali Malam Shu'aibu ya nufi gidan aminin nasa, saboda shi a tunaninsa ko dai wani abu ne ya faru a gidan. Yana zuwa aka yi masa iso har cikin falon gidan, da sallama ya ƙarasa ya shiga falon. Lokaci ɗaya kuma ya shiga cikin matsanancin mamaki ganin gaba ɗaya 'yan gidan a falon. Ganin gaba ɗaya 'yan gidan a falon gidan, ga kuma Malam Liman da kuma mai unguwa Malam Tanko. Bayan sun gaisa ne Malam Shu'aibu ya zauna a kan kujera. Malam Abubakar bayan ya yi sallama tare da yin wasu addu'o'i sannan ya fara koro bayanin abin da ya sa ya tara su gaba ɗayansu. Malam Liman da ranka ya daɗe mai unguwa, abin da ya sa na tara ku a nan, don ku zame mana shaidu, ni Abubakar na ba wa abokina kuma aminina Malam Shu'aibu auren Asama'u. Kuma ina so a yanzu ba sai an jima ba a ɗaura musu aure. Kuma na yi wannan shawarar ne tare da amincewar Asma'u, ba wai dole na yi mata ba. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe Malam Shu'aibu, ya dinga tunanin wai mafarki yake yi ko kuwa idonsa biyu. Ashe akwai ranar da burina zai cika na auren muradina Asma'ul Husna. Yana cikin tunani ne ya ji muryar Malam Liman yana yi masa Allah ya sanya alkhairi. Daga nan suka tashi shi da mai unguwa suka fita. Malam Abubakar ya tashi daga gurin da yake ya dawo kusa da aminin nasa. Ina yi muku addu'ar Allah ya ba ku zaman lafiya, ya ba ku zuri'a ɗayyiba. Na san za ka yi mamakin abin da ya sa na haɗa aurenka da Asama'u. Na yi hakan ne ba don komai ba saboda ba na son irin yadda kake zaune babu wacce za ta dinga kula da kai. Ina yi muku fatan alkhairi. Za ka iya ɗaukar matarka ka tafi da ita domin ta riga da ta shirya. Kallonsa Malam Shu'aibu yake cike da tsantsar son Malam Abubakar ya ce, ban san ma da wasu irin kalamai zan yi amfani da su ba wajen gode maka. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Haka suka ɗan taɓa hira, Malam Shu'aibu ya tashi da niyyar tafiya gida. Malam Abubakar ya ce wa Asama'u da ta tashi ta bi shi. Haka ta tashi tana kukan rabuwa da 'yan uwanta ta bi mijinta Malam Shu'aibu. Mahaifiyarta tana biye da ita da ƙaton akwatin kayanta, Allah sarki. Motar Malam Abubakar suka shiga aka saka akwatin a but, direba ya ja zuwa gidan su Malam Shu'aibu. Suna zuwa direba ya shigar musu da akwatin, sannan suka yi sallama suka shiga gidan tare da Asama'u ta rufe fuskarta da mayafi. Suna shiga Inna Laraba mahaifiyar Malam Shu'aibu ta tare su fuskarta ɗauke da mamaki. Shu'aibu, kai da wace? Cike da jin kunya ya ce, Inna, Asama'u ce, ‘'yar gidan Abubakar. Nan Inna ta shiga fara'a ta ja Asama'u suka je suka zauna a kan tabarma. Shi ma ya ɗauko tabarma ya ajiye a kusa da su. Malam Shu'aibu ya faɗa wa Inna duk abin da ya faru. Wata iriyar guda Inna ta yi sannan ta shiga sakawa Malam Abubakar albarka. Tashi ta ta gyara musu wani ɗan ƙaramin ɗaki, ta ɗauki akwatin Asama'u ta kai ɗakin, abinci ta zubo wa Asama'u ta ci sosai. Tun daga ranar Malam Shu'aibu ya ci gaba da nuna wa Asma'u soyayya da tsantsar ƙauna har Allah ya bata ciki wanda ba a gane shi ba har sai da cikin ya kai wata 4. Murna gurin Malam Shu'aibu ba a magana, haka ya ci gaba da bata kyakkyawar kulawa ta musamman har Allah ya sauke ta lafiya ta haifi ‘'yarta mace a gida a wata ranar Litinin. Ranar suna aka saka wa yarinya suna Amatullahi, haka gida ya cika da kam da ‘yan uwa da abokan arziki. Sai wajen ƙarfe 10 na dare sannan aka watse aka bar Asama'u da ita sai Inna da yarinyarta Amatullahi. Amatullahi ta taso cikin gata saboda Malam Shu'aibu ya ɗauki son duniya ya ɗora wa Amatullahi. Hatta yaye shi ya yaye ta, duk inda zai je da ita yake zuwa. Asama'u kuma ba ta ƙara samun ciki ba har sai da Amatullahi ta kai shekara 14 a duniya. Wannan cikin ya zo mata da laulayi har ya yi sanadiyar mutuwarta. Allah sarki Malam Shu'aibu. Ya yi kukan rashin matarsa mai ladabi da sanin ya kamata. Ba shi kaɗai ba har Inna ma ta yi kukan rashin Asama'u. Malam Abubakar ne ya shiga rarrashin Malam Shu'aibu tare da yi masa nasiha mai ratsa zuci. A ranar da Asama'u ta cika shekara 1 da rasuwa, Inna Laraba mahaifiyar Malam Shu'aibu ta koma ga Allah. Tashin hankali ya ƙara aurar Malam Shu'aibu, daman gashi bai gama fita daga cikin damuwar rashin matarsa ba.
Ya rasa abin da yake masa daɗi, haka ya ci gaba da rayuwa daga shi sai Amatullahi a gidan, duk inda za shi tana niƙe da shi. Ranar da Inna ta yi 40, Malam Abubakar ya zo masa da maganar auren wata bazawara 'yar abokinsa Lare. Malam Shu'aibu ya amince saboda daman yana buƙatar wacce za ta dinga kular masa da Amatullahi. Haka Malam Abubakar ya shige gaba aka ɗaura auren Malam Shu'aibu da Lare. Ya gyara gidan da suke zaune, aka kawo amarya Lare ɗakinta tare da yaron Lado. Tun da Lare ta ga irin sanda Malam Shu'aibu yake yi wa Amatullahi, ta ɗauki tsanar duniya ita da ɗanta suka ɗora wa Amatullahi. Suka fara takura mata, amma sai suka ga abin ya fi ƙarfinsu saboda Amatullahi ba ƙaramar 'yar bala'i ba ce. Don komai suka yi mata sai ta rama, ba ta taɓa barinsu ba. Allah ya haɗa Amatullahi da wata 'yar layinsu Khadijatullahi, suka ƙulla aminci. Kullum Amatullahi tana gidansu Khadijatullahi. Idan Khadijatullahi ta ga lokacin zuwan Amatullahi yayi bata zo ba, haka za ta ɗauki hijabi ta je gidan ta ga lafiya. Haka suka ci gaba da rayuwa cikin so da ƙaunar junansu. Inna Larai kuwa baƙin ciki kamar za ta yi hauka, ganin ta yi shekara 5 a gidan Malam Shu'aibu amma ko ɓari ba ta taɓa yi ba, kuma tana tsananin jin baƙin cikin irin yadda Malam Shu'aibu yake nuna damuwarsa akan 'yar tasa, kullum cikin yayi mata siyayyar tsire yake. Shi yasa kullum Inna ma take ƙara jin tsanar Amatullahi da kuma baƙin cikin rashin samun ciki da bata yi ba. Wannan shine takaitaccen tarihin Amatullahi, yanzu zan ɗora labarinmu. Yau ya kama su Amatullahi za su fara zuwa makaranta. Amatullahi ta tattaro kayan da za ta saka ta zo gidansu Khadijatullahi domin ta shirya a gidan. Kaya iri ɗaya suka saka, komai nasu iri ɗaya, sun yi kyau sosai. Haka suka fita daga gidan zuciyoyinsu cike da farin ciki. Khadijatullahi ta tsinci kanta cikin wani irin farin ciki sosai mara misaltuwa. Haka suka yi wa Anti Murja sallama, ta yi musu addu'o'i ta samun nasara. Suka kama hanyarsu ta zuwa foli. Ɓangare ɗaya suka cike gaba ɗayansu wato lo, suna isa cikin makarantar suka tarar ana shirin shiga lecture. Bayan sun tambayi ina ne ajinsu, aka nuna musu, suka nufi ajin cikin farin ciki da annashuwa. Suka shiga ajin bakinsu ɗauke da sallama, wasu daga cikin 'yan ajin suka amsa musu. Suka nemi guri gaba suka zauna suna yin hirarsu har malami ya shigo, kowa ya shiru aka shiga lecture. Masu sauraro, za mu dakata a nan, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Daren Aure Na, wanda 'yar mutanen Zazzau Nana M. Sha'aban ta wallafa. Awwal Asa ni nake karanta muku, mu kasance a shirinmu na gaba.